A ranar Asabar ɗin da ta gabata, wanda ita ce 21 na watan 6 shekara ta 2025, aka ɗaura auren waɗannan masoya 'ya'yan dangi. Alhaji Sani Ibrahim tare da zankaɗaɗɗiyar amaryar tasa Malama Hawwa'u Abubakar Isyaku. An ɗaura wannan aure na 'ya'yan dangi ne a babban masallacin Juma'a na Sheikh Jafar da ke unguwar Dosan cikin garin Kaduna. Ga kuma kaɗan daga cikin yadda ɗaurin auren ya wakana.
Mun ji siga ta gudana tsakanin Alhaji Ishaq Abubakar, Alhaji Sani Alhassan, da ya nema mashi auren ita Malama Hawwa wajen shi waliyin nata, kuma waliyin nata ya ba da aurenta bisa sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bisa shari'ar musulunci, kuma bisa sadaki naira 200,000. Kuma shi ya ba da auren nata ga shi Alhaji Sani Alhassan ta hannun wakilin nasa, kuma ya karɓa masa zai kai masa. Da wannan aure ya kullu a tsakanin waɗannan ma'aurata. Jama'a mun shaida. To ina roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sanya albarka a wannan aure. Allah ta'ala ya sa a ci gare da aka yi, kuma Allah ya daidaita tsakaninsu, ya ba su haƙurin zama da juna. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sa waɗannan ma'aurata masu rufe junansu ne. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Bayan kammala wannan ɗaurin aure, mun yi nasarar keɓe wasu daga cikin 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda suka shaida wannan ɗaurin aure na 'ya'yan dangi.
Sunana Isiyaka Abubakar. Fatan alheri zan yi musu. Ubangiji Allah ya zaunar mana da su lafiya.
Sunana Rayana Abubakar.
To Malam Rayanu, menene dangantakarka da
Ok, to ni da ne ga wannan baban wannan amarya. Ni yaya ne gare ta.
Aurar da kanwanka?
Kanwata, insha Allah. Na yi farin ciki sosai. Mu da duk shawarar da za mu faɗa bai wuce dai irin abin da ake faɗa ba, a zauna lafiya, a yi haƙuri, a yi haƙuri da juna.
To a menene alaƙar ka da ita wannan yarinya da kuka aura a yau?
To ya ta ce, gani yawa dan kai
iyaye su ga irin wannan ranar, gashi an shaida wannan ɗaurin aure. Me za ka faɗa game da wannan aure da kuka bada?
Insha Allah, alhamdulillah, muna fata Allah ya ba zama lafiya. Wani abu ne wanda yake aka yi tsakanin ƙauna tsakaninsu, to muna fata Allah ya tabbatar da alheri.
Sunana Sanusi Darazo, ba ɗaya daga cikin 'yan gayyata ba ne, ni ɗan uwan shi uban amaryan ne, wato Abubakar. Ni dangin shi ne, kuma muna da auratayya na 'yan uwa tsakaninmu, don na auren 'yar uwarsa wanda suna kaman cousins ne, kuma mun girma gida ɗaya tare da shi.
Kowane ɗan adam ya ga irin wannan rana da zai haifa ya kuma aurar.
Na.
Haifa kuma aurar.
Na.
Menene burin ku game da wannan aure da kuka bada?
Burinmu Allah ya bada zaman lafiya, ya kawo kuma ribar aure da sa albarka a cikin auren. Shine burinmu, kuma su zauna lafiya shine burinmu.
Yan uwa da abokan arziki sun halarci auren nan.
Na.
Za ka faɗa ma waɗanda suka bar abin da suke suka zo don taya ku murna?
So, muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya.
Bashir Isiyaku Kura, wanda aka fi sani da Nabasi mai shinkafa. Farko dai muna yawa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya bamu dama da iko na halatta wannan guri. Sannan muna yawa iyayenmu godiya bisa tafarkin da suka dora mana tarbiyya har izuwa wannan mataki. Har muka samu dama da iko, har babban abokina amini na Allah ya lamunce masa ya nemi wannan baiwar Allah har ta kai su ga aure. Babu abin da zamu ce sai godiya, sai dai fatan Allah Ubangiji ya haɗa kawunan su, ya kauda dukkan fitina, ya haɗa kawunan su, ya ba su zuri'a ta gari. Don haka muna kira ga wanda kuma wanda Allah bai hore ba ike da niyya, Allah Ubangiji shi ma ya hore masa, wanda kuma aka yi aka samu saɓani su ma Allah ka daidaita su, ko Allah ya zaɓa musu mafi alkhairi.
To daga nan ne kuma muka garzaya ɓangaren gidan amarya, inda muka yi nasarar dangin amarya sun shirya mata walima a cikin gida, inda 'yan uwa da abokanan arziki sun halarci wannan gidan. A nan ne muka yi nasarar zantawa da ɓangaren 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda suka halarci wannan gida don taya su murnan wannan ɗaurin aure. Ga kaɗan daga cikin yadda tattaunawar tamu da su ta kasance.
Sunana Umma Kulsum Abubakar. Ina cikin farin ciki, ina taya ta kuma murna, Allah ya ba su zaman lafiya. Zaman lafiya da mijinta, ta mai ladabi da biyayya a matsayinta ta mace. In yi ba daidai ba kuma ta nuna mai ba daidai ba ne in ya aure.
Sunana Mustapha Muhammad. Akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanina da wannan ango, saboda shi angon ɗan uwa ne ga mahaifiyata.
Mahaifiyata ita ce yayarsa. So shine Allah ya kawo wani alaƙa da Allah ya kulla tsakanin shi da ita. Na musu fatan alkhairi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuri'a ɗayyiba, ya sa musu albarka a wannan aure. Allah ya sa sun karɓi alkhairi, ya sa kuma waɗanda suka ba da sun ba da alkhairi.
Na Fatima, kamar yadda 'yata ce, mamanta 'yar uwata ce. To muna mata fatan Allah dai ya ba su zaman lafiya, ya kaɗa fitina, ya daidaita tsakaninsu da abokiyar zamanta, ya ba su zuriya ɗaya ba.
Sunana Sunusi. Shi wannan ango abokinmu ne, kuma mun taso tare kuma muna tare koyaushe. Babban burinmu ga wannan aure, Allah ya sa mishi albarka, kuma muna fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Duk wasu fitintunu da suke cikin ɗaurin auren nan, Allah ya kau da su. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuri'a ta gari.
Salma.
To Salma, menene alaƙanki da Hawwa'u?
Yayata ce.
To gashi an ɗaura auren Hawwa'u, duk da an ce in an ta aike ki kuna faɗa ba kya zuwa, menene, gashi za ta tafi ta barki a gida, ya kike ji?
Ba daɗi.
Ba daɗi za ta tafi aure?
Eh.
Ko da ke za ta tafi?
Eh.
Da ke za ta tafi? Za ki zauna da ita?
Eh.
Wani addu'a suke mata na auren nan da aka yi?
Allah ya ba su zaman lafiya.
To daga bisani mun yi nasarar jin ta bakin iyayen wannan amarya waɗanda suka nuna farin cikinsu na ganin wannan rana na ɗaurin auren ɗaya daga cikin 'ya'yansu.
Sunana Abubakar Isiyaku.
Na. To Malam Bakar, a yau aka ɗaura auren Hawwa'u, kuma mun hangi ka gaba gaba wurin wannan ɗaurin aure. Masu kallo da sauraro so su ji menene alaƙanka da ita wannan ɗiya Hawwa'u da a yau aka aure da ita.
Hawwa'u dai 'yata ce. Ni na haife ta. Sannan kuma muna fata an je an ɗaura aure komai lafiya lafiya. Muna fatan Allah Ubangiji ya ba su zama lafiya.
Hawwa'u ita ce jeri na nawa cikin 'ya'yanka da ka aurar?
Hawwa'u ita ne na biyu.
Na'am. To burin kowace iyaye su ga irin wannan ranar da suke aurar da 'ya'yansu, ya kake ji a wannan rana?
Gaskiya ina fatan ina cikin farin ciki na ranan yau, kuma ina ma Allah godiya da Allah ya nuna min wannan rana da na gani aka haɗa taro aka ɗaura aure lafiya, aka kuma watsa taro lafiya. Duk wanda ya zo wurin nan ina musu godiya yanda suka zo lafiya. Allah Ubangiji ya kai kowa gidan shi lafiya. Dai gwargwado nasiya dai na rayuwa na mata, wanda insha Allahu ko da gidan mijinta je, da izinin Allah yanda ta samu tarbiyya, insha Allahu can ma za ta samu tarbiyya mai kyau.
Sunana Zulaihat Isa. Ina dai cikin farin ciki cike, amma rabuwa da mun dole ne. Ina mata fatan alkhairi.
Hawwa'u ita ce jerin na nawa cikin 'ya'yanki da aka aurar da su?
Hawwa'u ita ce ta biyu a 'ya'yana.
To gashi a yau cikin ikon Allah an ɗaura auren kuma mun shaida. Menene burin ki ta je rayuwar zamantakewar aure?
To ina mata fatan duk abin da aka umarce ta da shi ta bi mijinta, yi na yi bar na bari. Allah Ubangiji kuma ya ba su zaman lafiya. To sai an yi haƙuri gaskiya, saboda ita Hawwa'u ba laifi, daidai gwargwado tana da tarbiyya, amma tana da ƙiuya.
Wato kace ta ƙiuya a gidan miji.
Gaskiya ta mai biyayya, iya biyayya.
Me za ki iya rasawa idan ta tafi zamantakewa a tare da ita, abin da za ki iya misi?
Gaskiya zan yi, saboda tana da tausayi, duk abin da ta ci sai ta ba ƙannenta. Shi kawai na fara tunawa.
Daga ƙarshe ne kuma muka ji ta bakin wannan ango Alhaji Sani Ibrahim, wanda a nashi ɓangaren ya nuna farin ciki musamman na ganin wannan rana da aka ɗaura aurensa.
Sunana Alhaji Sani.
Alhaji Sani, duk wanda ya kalli fuskar ka za ga ya cika da farin ciki da annashuwa. Wannan ya nuna kai ne angon da a yau aka ɗaura maka aure. Kuma kowane ɗan adam ya ga irin wannan rana, ya kake ji a wannan rana?
Alhamdulillah, ina jin daɗi, matuƙar daɗi da Allah ya nuna mana irin wannan rana. Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Menene babban burin ka musamman game da wannan aure da ka?
Farin ciki na ga masoyana, alhamdulillah, kuma muna fatan alkhairi da wannan abu da ya faru na alkhairi. Muna yi Allah godiya, muna yi Allah godiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Iyayen wannan yarinya da suka jajirce na ganin wannan lamari ya tabbatu, me za ka faɗa musu?
Alhamdulillah, ina yi Allah godiya, kuma su ma ina musu godiya. Allah Ubangiji tabbatar da alkhairi, Allah ya sa kowa yi na abu da abu.
To mu dai nan za mu ce Ubangiji Allah ka albarkaci wannan aure na 'ya'yan dangi, sannan ka kawo zuriya ɗayyiba. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji,